Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu za ta kawo muku zazzafan raddi tare da koyawa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah karatu a kan maganar da ya fito ya yi, ya ce wai Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce bayan ganinsa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi a wannan zamanin nasa, babu wanda zai ƙara ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙazatan a fili. Wanda wannan magana da Asadus Sunnah ya yi ba gaskiya ba ce, inda ya ce Shehu Ibrahim ya yi wannan magana ne a cikin tafsirinsa, cikin littafinsa Fi Riyadit Tafsir, wanda ba haka ba ne ba. Wanda an fito an ce Malam Musa ya fito ya nuna inda Shehu Ibrahim ya faɗi haka, wanda Malam Musa zuwa yau bai yi haka ba. To a yau insha Allahu muna tare da haziƙin matashin malamin nan namu na ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Yahaya Sahabi Assankawi, wanda a yanzu insha Allahu Sheikh Yahaya Sahabi ya fito yana tare da shi tafsirin Shehu Ibrahim ɗin Fi Riyadit Tafsir. Za ku gani insha Allahu, yanzu za mu nuna muku littafin wanda an buɗo daidai inda Asadus Sunnah yake maganar. An buɗo gaba ɗaya, za ku ga za a nuna muku, za ku ga cewa Shehu Ibrahim bai faɗi haka ba. Sannan za a karanto ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a wajen gaba ɗaya za a karanto, ba za a ji inda Shehu Ibrahim ya ce babu wanda zai ƙara ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fili ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi babban wannan mata ɗaya daga cikin matasan malaman nan namu, Sheikh Yahaya Sahabi Assankawi, wanda zai mana wannan karatu insha Allahu za ku gani. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a yi like, kuma da Allah a yi ƙoƙari a yi share, a yi sharing, a yaɗa wannan karatu ta sassa daban-daban kamar irin su WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter da sauran social media don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Tunda kun ga Asadus Sunnah ya fito ya yi wannan bayani, ya faɗi haka, wa'anda ba sani ba za su ɗauka gaskiya ne, kuma ba haka ba ne ba. To gwanda a nuna mutane ga gaskiyar fa abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Yanzu insha Allahu za a karanto, za a nuna muku littafi, za a ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Shin abin da Shehu Ibrahim ya faɗa Asadus Sunnah ya gaskiya ko kuma ƙarya yi wa Shehu Ibrahim? Kada a biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan title na wannan program, wato wai Laraba suna cewa al-ishara takfil aqil, ni kuma sai na ce al'i'ada takfil jahil, domin wato ita ishara tana wato yi wa wato mai hankali ne indicating a bisa wani abu, ta ganar da shi wani abu. Shi kuma al'ada na wato ka yi abu a kuma maimaita ma irin abin da ka yi, to wannan shi ne abin da yake wato gamsar da jahili, shi ne abin da yake wadatar da jahili. To a nan mushen kura ya zama jahili, dole akwai buƙatar wato mu yi masa i'ada na raddi, domin da abin da ya kamata mu yi masa ishara a bisa abin da ya aikata, ya yi a baya ya kuma dawowa, sai muka ce to al'idatu takfil aqil, a takfil jahil, kamar yadda Laraba suka ce al-ishara takfil aqil. A gurguje, kamar yadda kuka ga title, za ku ga ina cewa wato ƙarya kake mushen kura.
A babu inda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba a ganin shugaba alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya ga karatunsa na shekaran jiya, ya fito ya ɗan yi wani gajeren karatu wanda wato a natijar karatun kamar yana goyon bayan maganar da wato Al'azhari ya yi ta wato inkarin cewa wato Shehu Tijjani bai ga shugaba alaihi salatu wassalam ba, wanda kamar shi yanda Al'azhari ya faɗa ce shi a babi na ilimi babu wani wanda ya isa ya gamsar da shi cewa Shehu Tijjani ya ga shugaba alaihi salatu wassalam a zahiri ko kuma ana ganin sa ma, ba iyaka Shehu Tijjani ba, amma ya yadda a babi na karama. To shikenan, kuma dai menene, mu muna da yaƙini kuma akwai ilimai da yawa da suka tabbatar da haka. Kaga ba a dakata tasa, tunda shi ya ce babu wani ilimi da zai gamsar da shi, ya ƙure ilimi. Shi kuma a ka'idar ilimi abinda muka sani, to idan ba ka da ilimi akan abu, to ba zai yi kai kaidi ka ce kowa ma bai da wannan ilimin ba, domin cewa babu wanda zai iya gamsar da kai da ilimi akan abin da kake inkari, to yana ba da labarin cewa kamar ka gama ƙure ilimin, babu wani mai ilimin da ya zarce naka. Wannan shine. To a gurguje, we shall back to our normal business. Shi abinda Mushin Kura ya faɗa, ya ce shi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi cewa wai ba a ganin shugaba alaihi salatu wassalam wai a zahiri, ba a ganin shugaba alaihi salatu wassalam a zahiri. Kuma Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa ne a cikin littafin sa Fi Riyadit Tafsir, wanda wannan maganar kwata-kwata ƙarya ne, ƙirƙirar ƙarya ne, kuma jahilci ne, wato bayyana tsiraicin bawa ne a harkar ilimi. Wannan shine abin da yake da akwai. Da haka ƴan uwa, bari wato kamar yadda ya faɗa, wato a ƙarƙashin wannan shine Fi Riyadit Tafsir. Idan kun kalla za ku ga juz'i na mujalladi na biyu kenan. Wannan shine littafin da ya kafa hujja a cikinsa. Sannan kuma wannan shine Fi Riyadit Tafsir da shi Mushin Kura ya ɗauko ya kafa hujja ya tabbatarwa da duniya wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wai ya ce ba a ganin shugaba alaihi salatu wassalam. To ala ayyi halin, waɗansu za su ce to wannan ai Shehu Ibrahim ya ce ya ga Annabi alaihi salatu wassalam a zahiri, kuma yanzu ga Mushin Kura ya ce wai Shehu Ibrahim ya ce ba a ganin shugaba alaihi salatu wassalam. To Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tafi Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mushin Kura kuma ya tafi America. Mushin Kura ya tafi America, Maulan mu Shehu Ibrahim ya tafi Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an yi hannun riga. Kaga an yi hannun riga. To abinda zai baku mamaki, a Maulana Shehu Ibrahim a maganganun da yana magana, tabbas Maulana Shehu Ibrahim ya ce shi bai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma wanne irin gani? Abinda Maulana Shehu Ibrahim yake ishara, bai yi zamani da shugaba alaihi salatu wasallam ba, kamar yadda za ku ji a cikin wannan maganar, wanda shi Mushin Kura ya ɗauki iyaka paragraph gabar da ta yi masa daɗi domin ya kafa hujja ya tabbatarwa da duniya cewa wai Maulana Shehu Ibrahim ya ce ba a ganin shugaba alaihi salatu wassalam a zahiri, bayan kuma hadisai da yawa da suka tabbatar da wannan, tun daga kan ashabun nabi al'udul har zuwa kan wato magabata waɗanda muke wato muke yin riko da su akan abin da ya shafi sha'anin addini. To abin ya bani mamaki ƙwarai, duk da a karatun nasa, bari ku ji wato abin da yake faruwa. Farkon ƙabiyar a ƙarƙashin wannan aya ce da take cewa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Allah subhanahu wataala yana cewa waɗanda suka yi kafirci, suka kafirce mana, wato kuma suka ƙaryata abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, to waɗannan su ne ‘'yan wuta, su ne ‘yan wuta. Sai Maulana Shehu Ibrahim ya ce hum yadkhuluna nar, su ne waɗanda za su shiga wuta. Sai ya kawo wani hadisi ya ce man amana billahi, wanda ya imani da Allah, da khalal janna, a haƙiƙa ya shiga aljanna. Wa man kafara billah, wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wataala, da khalal nar, to shine zai shiga wuta. Sai ya ce ya qulu rasul sallallahu alaihi wasallam, man dalla alaihi salatu wassalam yana cewa kullukum yadkhulul janna illa man aba. Kowa a Maulana Shehu Ibrahim ya kawo wannan hadisin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum yadkhulul janna illa man aba, kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. To shikenan, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ta yaya mutum kuma zai ki shiga aljanna? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amana bi, duk wanda ya imani da ni, wa saddaqani, kuma ya gazgata ni, wa qala la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya faɗi kalmar shahada, da khalal janna, ya shiga aljanna. To shikenan, Wa man aba faqad aba dukhulul janna, wanda kuma bai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to kaga wannan shine wanda yake shiga aljanna. Shikenan sai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wata kissa wanda a ƙarƙashin wannan kissar da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo karatun ya fita. Za ku ji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa, afwan, akwai safha shafi na 165, za a nemi wannan karatun a cikin Riyadut Tafsir, Suratul Ma'ida, mujalladi na 2. Maulana Shehu Ibrahim ya ce rakiba malikun wa wasala ila baldatin kana ya'ishu fiha Abu Yazid al-Bastami. Wani sarki ya hau abun hawansa yayi tafiya zuwa garin da Abu Yazid al-Bastami ya rayu. Kowa ya san Abu Yazid al-Bastami babban sufi ne, wali ne, tumbatsatse ne a cikin hadara. Fasa ala hal hunaka ahadun adrakahu? Da sarkin ya je sai ya tambayi mutanen garin, ya ce hal hunaka ahadun adrakahu, a cikin garin nan akwai wanda ya yi zamani da Abu Yazid al-Bastami? Faqalu, sai suka ce na'am, eh da akwai. Hunaka shaykhun kabirun adraka zamani Abi Yazid. Akwai wani tsoho yana nan, yana da yawan shekaru, shi yayi zamani da Abi Yazid al-Bastami. Fastadarahu al-maliku, sai aka kai shi gurin wannan tsohon. Fasa alahu, sai tambaye shi hal dabatta shay'an min kalami, ka haddace wani abu daga cikin zantukan Abu Yazid al-Bastami? Hafizta shay'an mimma kana yaqulu, ka haddace wani abu daga cikin zantukan da shi Abu Yazid al-Bastami yake faɗa? In ji sarki ya tambayi tsoho wanda aka kai shi gurinsa domin ya samu labarin Abu Yazid al-Bastami a gurinsa. Ƙala sai tsohon ya ce na'am, eh na haddace wani abu. Sai ce me ka haddace? Sai ce sami'tu ya kulu, na ji Abu Yazid al-Bastami yana cewa man ra'ani lam tamassuhu nar, duk wanda ya ganni to wuta ba za ta kona shi ba. Ƙala sai to kaga wannan abu ne na ban mamaki. Abu Yazid al-Bastami, ta yaya zaka ce wai duk wanda ya ganka wuta ba za ta kona shi ba? Sai sarki abu ya bashi mamaki, tunda dama ya zo neman labari ne akan matsalar Abu Yazid al-Bastami. Ya tambaya, aka faɗa masa ai ga abin da Abu Yazid al-Bastami aka ji yana faɗi, duk wanda ya gan shi wuta ba za ta kona shi ba. Sai ya mamaki ya ce subhanallah, kaifa yakunu haza, ta yaya zai faɗi haka? Wa Abu Jahl ra'ar Rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa min ahli nar, bayan kuma Abu Jahl ai sun ya ga Annabi alaihi salatu wasalam, wa huwa min ahli nar, kuma gashi a cikin ma'abuta wuta, yana ɗaya daga cikin ƴan wuta. Qala lahu, sai ya ce da shi ayyuhal malik, ya kai sarki, fa inna Aba Jahl lam yara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl fa da kake magana fa bai ga Annabi alaihi salatu wasalam ba, innama ra'a yatim Abi Talib, iyakaci dai ya ga marayan Abi Talib ne. Domin me? Shi bai baya kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin dan aikin Ubangiji subhanahu wataala, a'a yana kallon sa a matsayin me? Marayan Abi Talib. Yace walau ra'ar Rasul sallallahu alaihi wasallam, da gaskiya ga Annabi alaihi salatu wasallam, la amana bihi, da yayi imani da shi, wala dakhala aljanna, to babu abin da kuma zai hana shiga aljanna. Yawa dan sharadi ne, alƙawari ne a tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan Annabi alaihi salatu wasallam dan aike na ne, wanda ya karɓi aiken da ya zo da shi zai mutu ya haɗu da Allah lafiya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A ƙarƙashi akwai ayyuka da yawa wanda Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato idan muka ɗauki Alƙur'ani duka gabaki ɗaya za mu ga abubuwan gabaki da Allah subhanahu wataala ya tare a ciki. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu, la yatasarrafu. To shikenan, sai fa fahimal malik wa saddaqahu, sai sarki ya fahimci kai haka ne fa, shi maganar da ake ta Abu Jahl a bai ga Annabi alaihi salatu wasalam ba. Wannan ana magana ne akan abin da ya shafi wato yaƙini, imani, ka ga mutum, ka ga kalli jismaniyar mutum kuma kai imani da shi. Yanzu kamar mutum ne za ku kulla alaƙa kai da shi, ku kulla alaƙa, alaƙar da kuka kulla kuma a tsakanin kai da shi babu aminci, kwata-kwata baka yarda da shi ba, to me amfanin mu'amalar da take tsakanin kai da shi? Ai ba ta da amfani. Amma ku kulla alaƙa, ka yi imani da mutum, ya yi imani da kai, ya yarda da kai, ka yarda da shi, wannan ita ce alaƙa. To shikenan, sai Maulana Shehu Ibrahim yayi wani dogon bayani, sai ya ce huma suratani, suwaril ashkhas wa suwaril mu'taqidat. Yace a yanzu anan magana ce guda biyu, akwai wani karatu guda biyu da Maulana Shehu Ibrahim yake so zai fitar. Akwai mas'ala ta abin da ya shafi ganin, wato gani irin na ido.
Ka gani kai imani. Akwai kuma wato gani irin na zuciya, baka gani da ido ba amma ka ji labari kuma ka yi imani. Sai Maulana Shehu Ibrahim ya ce to suwaril mu'taqidat iz nam iza wajadat tuguni an suwaril ashkhas. Shi a ka'ida idan zuciya, idan kunnuwa suka ji labari, zuciya ta ji ta gani ta samu nutsuwa akan abin da ta samu labari, to wannan ganin na zuciya ya fi gani na ido. Saboda me? Shi yana wadatar da idanuwa ma cewa sai sun yi irin wannan ganin. Yanzu misali, bari in ba mu misali kafin na je gaba kuma na ƙara buɗe abin. Yanzu mu kamar ni yanzu a misali, ai fami ne a cikin Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. At least yana da kusan shekara 49 ko da 8 yanzu a misali da yin intikali. To kaga ban ga Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ban yi zamani da shi ba, amma ne na ji labarinsa, na ji irin yadda ya ƙare a cikin Shehu Tijjani, na ji irin hidimar da ya yi wa Annabi alaihi salatu wasalam, na ji irin yadda ya taimaki addinin musulunci. Sai zuciyata ta gamsu, na ji na yi imani. To sai ya zama na ji nake ma uwa na yi zamani da shi, idona ya gan shi zatiyarsa, idona ya gan shi zatiyarsa. To kaga wannan ganin idan ka same shi ya wadatar da kai daga ganin ido. Shine abin da Maulana Shehu Ibrahim yake nufi a nan, a suwaril mutaqidat iza wujidat tugni an suwaril ashkhas, wa suwaril ashkhas iza zaharat lam tugni an suwaril mu'taqidat. Ita kuma abin da ya shafi wato gani na ido, idan ka kalli abu kuka yi mu'amala da shi amma baka yi imani da shi ba, to wannan ganin da kai ba shi da amfani a tare da kai. Ina fatan yan uwa suna fahimta ta. Bari ku ji, a na san yan uwa za su fahimta. To sai Maulana Shehu Ibrahim sai ya ce ha na hannu yau. Kaga abin da Maulana Shehu Ibrahim ya baka labari, akwai abubuwa guda biyu. Akwai waɗanda sun yi zamani da Annabi alaihi salatu wasalam, sun gaza tiyasa, sun gan shi ido da ido kuma sun yi imani da shi, Allah ya riskar da su sirrin ganin. Akwai kuma waɗanda sun yi zamani da Annabi alaihi salatu wasalam, sun gaza tiyarsa, Allah bai riskar da su sirrin wannan ganin ba, sai ganin ya zama ba gani ba a tare da su. Yawa, domin shi ganin ido ba shi ake kira gani ba, a'a, gani na zuciya shine hakikanin gani. To sai Maulana Shehu Ibrahim yake so ya faɗa ma shi fa baya ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zamani da Annabi alaihi salatu wassalam, amma yana ɗaya daga cikin waɗanda zuciyarsu ta gamsu, suka ji labari kuma suka yi imani, sai ya zama na imanin ya gamsar da shi har ma ji yake uwa shi yana ɗaya daga cikin wanda ya zamani da Annabi alaihi salatu wassalam. Ina fatan yan uwa suna fahimta. To sai Maulana Shehu Ibrahim sai ya ce da kai ha na hanul yau fil qarnir rabi ashara ma ra'ayna rasul sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim yana so ya faɗa ma shi a zamanin da yake, wannan zamanin da muke ciki na ƙarni 14, ƙarni na 14, ya ce ma ra'ayinar rasul sallallahu alaihi wasallam, ba mu yi zamani da shugaba alaihi salatu wassalam ba, wala ra'ainal mu'jizat, kuma ba mu ga mu'jizar Annabi alaihi salatu wassalam ba. A yani yanda su Sayyiduna Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu anhum da sauran ashabun nabi suka yi zamani, shugaba alaihi salatu wasalam yayi abubuwa na mu'jizoji irin kamar ja'at li da'awati al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Kaga duka irin wannan a gaban su akai, a gaban su akai duka. Ka gani a irin su wannan iz abal filu ma ata sahibul filu wa lam yanfa'il hija wa zuka'u, irin duka irin waɗannan abubuwan abu ne irin zuwan damo ya ba da shaida, bishiya a kirawo ta ta zo. Ka gani duk irin wannan Maulana Shehu Ibrahim ya ce mu ba mu yi zamani da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma mu'jizar sa da ake faɗa labari muka ji, amma zuciyar ta gamsu mun yi imani, ba ma ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wannan mu'jizar a gaban mu. Misali, wani ya zo yana so ya imani da shugaba alaihi salatu wasalam, amma ya ce ba zan yi imani ba har sai ka ce da bishiyar can ta zo ta taho tukunna zan yi imani da kai. Sai shugaba alaihi salatu wasalam ya ce a ai wannan abu ne mai sauƙi, ba ma ni ne zan ce ta zo ba, ka je ka gaya mata ka ce dan Abdullahi yana kiranta. Haka bishiya Ta zo ka annama sadarat sadaran lima katabat furu'uwa min badila khatti bil laqabi. Ta zo ta taho ƙasa ya koma sama, sama ya koma ƙasa, ta dinga tohowa tana zuwa ta shaida Annabi alaihi salatu wasalam dan aike ne daga hadarar Allah subhanahu wataala. Balarabe shi ma ya ce yayi imani. To a irin wannan kaga a gaban sa ake yi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce ni ba a yi irin wannan a gabana ba. Sai ya ce sami ina bihi, labari muka ji, wa sami ina bil mu'jizat, ita ma sami ina bihi, labarin Annabi alaihi salatu wasalam muka ji, wa sami ina bil mu'jizat, ita ma mu'jizar labarin ta muka ji, ba a yi a gaban mu ba. Wa ra'aynal qur'an, mun ga qur'ani, fa amanna bihi, sai muka yi imani da alqur'ani. Kaga kenan alqur'ani shi ya ba mu labarin shugaba alaihi salatu wassalam. Yawa, to da muka ga labarin to mun yi imani. Sai ya ce wa saddaqnahu, kuma mun gazgata. Sai ya ce to amma dan ka gane irin wancan ganin da Abu Jahl yayi ba shi ake kira gani ba, sai ya ce haula'i Quraish, irin su Abu Jahl kenan. Haula'i Quraish, su ko Quraishawa shahidu wajahul karim, sun yi ido da ido da fuska mai girma ta Annabi alaihi salatu wasalam. Wa ra'aw mu'jizati, sun ga mu'ujizojin Annabi alaihi salatu wasalam. Wa ma amanu, kuma ba su yi imani da ganin da suka yi ba. Kaga sai ganin ya zama ba gani ba a tare da su. Sai ya ce Allah yarzuquna al-mu'taqidat, Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu sirrin ganin zuciya, wato zuciya ta ji labari ta yi imani da abu. Maulana Shehu Ibrahim ya yi adda. To wannan fa shine karatun da mushin kura ya ɗauka a cikin Fi Riyadit Tafsir ya kafa hujja da shi, wai Maulana Shehu Ibrahim ya ce ba a ganin Annabi alaihi salatu wasalam, ba a ganin Annabi alaihi salatu wasalam. Kaga wannan kuskure ne, ƙiyayya ce, jahilci ne, hasada ce, adawa ce zalla. To shi kuma a ka'idar hasidi, wai mai ishiriniya yana cewa a hasiduhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fid dunya wa fid dini sayyidu. Wato Maulana Shehu Ibrahim duk rigima sai dai ka mutu, jagora ne a duniya kuma jagora ne a lahira, sai haƙuri. Ciwon ido ba gagara gasa kenan. Maulana Shehu Ibrahim dan Abdullahi kenan, alkaulaki. To dan haka ƴan uwa, wannan da irin wannan usulubin ake amfani, sai a ɗauko maganar wai sai a ɗauko maganar wai Allah subhanahu wata'ala ya ce mawaƙa ash-shu'ara wa shu'ara yatba'uhumul gawun, wai mawaƙa batattu ne suke bin su. Sai a tsaya iyaka nan, sai a ce da kai ai waƙa Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Bayan kuma a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala yana faɗa ma fa wanda fa suka yi aiki da gaskiya, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzo Allah sallallahu, to su fa ba su a wancan algawun din. Kamar a ce wailul lil musallin, azabar Allah, wailun wadin fi jahannama, ko kuma kalimatul azab, wai wannan kalmar ta azaba ko kogi na azaba ya tabbata ga waɗanda suke yin sallah. To kaga akwai ƙarashin allazina hum an salatim sahun. Idan ba a kawo irin wannan ba sai a dinga jefa mutane a cikin hayaniya. Da ya tashi kawai sai ya ɗauki iyaka inda yake so dan ya fitar da natijar da yake so ta fita. To kuma duk da hakan natijar ba ta fita ba. To amma alhamdulillahi wannan duk ana yi ne dan a faranta wa ƴan uwa, kuma dan a wato zakkarar da ƴan uwa, a fahimtar da ƴan uwa, a taimaki ƴan uwa, wato a tabbatar musu da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fa shi abin da har yanzu ba ku gane ba, shi wali ba a ce baya yin kuskure ba, amma baya tabbatuwa a bisa wannan kuskuren nasa. Yawa, da haka duk rigimar ku, wai Allah subhanahu wataala yana cewa wali kulli qaumin hadi, kowaɗanne mutane suna da wanda zai riko da hannayensu ya kora su zuwa ga hadarar Allah, ya sadar da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ce mu mun yi riko da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. To me aibu? Ku da kuka ce kun riƙe Ibn Taymiyyah, ku tafi ku shagaltu da Ibn Taymiyyah mana. Mu ku ban mu da wanda muka ce mun shagaltu da shi. Shi sa har kullum wannan baitin yana faranta mun da Maulana Shehu Ibrahim. Yace yuhadiduni fityanu sidqin qad klasu ila Allah qasran lan namutu wa lan nahya. Nafa anniyal ashrar Daha wa saqali rijalu tuqa wal ilmi wal rushdi wal fawzi. Ka gani, duk wanda kaga yana son gausi, to yana son sa ne dan Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma sai da Allah ya yarda da sha'aninsa da lamarinsa, ya kora shi zuwa ga hadarar gausi.